Ka yi ƙoƙari ka zama na kullum rayuwarka tana ƙaruwa ne, kusancinka da Allah yana ƙaruwa, kana ƙara yawan shekaru a rayuwa, kana ƙara sassaƙe fuka-fukan zunubi a rayuwarka, kana ƙara shekaru, spiritual connection da alaƙar zuciyarka da Allah tana ƙaruwa. Wannan shine abin da ake buƙata. Amma jama'a, da gasken gaske, duk zuciyar da mutuwa bata zama mata karatu ba, to ba wani abin da zai farkar da ita daga bacci. Ka san mutum, tare kuka taso, tare kuke hidima, tare kuka yi tafiye-tafiye, tare kuka zauna a tebur kuka ci abinci, ka halarci aurensa, ya halarci naka, ka yi kaza, kun yi kaza, yau ya tafi, kuma shi kenan. Mutane nawa ne suka rasu kai kasan sun fi ka komai, ko baka san gaibu ba kasan sun fi ka kusanci da Allah a zahiri, sun tafi. To me suka yi? Kai me kai na kyautatawa aka barka su, ko me suka yi na zunubi aka ɗauke su? Mutum nawa ne yana cikin ƙera gida gab da ya shiga aka ɗauke shi, ba a ɗaga masa ƙafa to ai a ƙyale shi ya ɗan cika ambition ɗinsa ya shiga gidan ba. Mutum nawa ne aka ɗaura aurensa kafin ya tare ya rasu? Amarya nawa ce amare nawa ne suka rasu kafin su tare da mazajensu? Mutum nawa ne aka bashi appointment politically ko wani administrative appointment ko ma ne kafin ya shiga ofis ya tafi, ba a ce to a bari ya fara karɓan 28 days ɗinsa ba, bari ya fara karɓan salarinsa na farko farko, duk babu wannan. Mutum nawa ne ya yi sabuwar mota a ledarta motar ta zama ajalinsa, ko kuma kafin ya hau dai ya tafi? Duka karatuttuka. Mutum nawa ne wanda lafiyansa lau, babu ko mura, babu komai, ana zaune ana tare da shi ajali ya zo. Din a nuna maka ba rashin lafiya ba ce take kawo ajali, ɗaya daga cikin abubuwa ne, amma Allah duk abin da ya so yake aiwatarwa. Duk wani abin da kake tunƙaho da shi ko menene, an yi wanda ya tattake ka da wannan abin kuma ya tafi. Kila a daidai inda kake tunƙaho da abin da ka mallaka, kila kabarin wani ne da ya fi ka a inda kake. Kila inda ka gina wani gida na ƙasaita, kila kabarin wani ne da palace ɗin wani ne shekaru aru da suka wuce. Idan kyau mace take ji da shi ko kuma wani abin da yake fisganta har take saba ma Allah, to akwai waɗanda ƙafarsu ma ta fi fuskanta kyau kuma suna kabari. Idan ilimi kake ji da tsoron Allah, to annabawa sun tafi. Afa in mitta fahumul khalidun. Waye isa manzon rama sallallahu ya bar duniya? Waye kuma zai iya zama? Waye zai zauna? Waye za a daga maka? Duk da alfarmarsa da martabarsa da ƙaunar da Allah yake masa da kasancewarsa ɗan lele masu fada a wajen Allah, amma ya tafi. Shi yasa Fatima take cewa atabat nufusukum, yanzu kun ji nasuwa, kuna rufe fuskan manzon Allah sallallahu alaihi, kuna tura ƙasa kuna rufewa, kuna jin natsuwa. Wannan irin tasta'zimuhu, tana jin abin girman sa ya kai girma. To haka aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi, ballantana wani. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara rayuwarmu, mu nemi gafarar Allah. Waɗanda muka san tsakaninmu da su akwai matsaloli, mu gyara. Kullum ya zamana jakarka a ɗaure take. In yanzu za ka yi tafiya, za ka yi passport ba, in international trip ne, za ka yi passport, za ka yi visa, za ka yi ticket, sai ka san can ina ne za ka sauka, duka sai an yi fa. Wannan tafiyar da ka santa kuma tafiyar da takaitacciya ce, ka san dawowa za ka yi. To ina ga tafiyar da tunda ake yin ta ba wanda ya taɓa zuwa ya leƙo ya ce ga abin da na gani. Abin da kaɗai muke da shi, ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Rahama sallallahu da suka ba mu labarin abubuwan da suka wakana ko suke wakana da waɗanda suka bar duniya. Amma dai kai arba da wani ya ce na ji na gani ga labari, babu. Kurmar rayuwa ce in aka shiga shi kenan, la tasma'u illa hamsa, ba ka ji komai. Wannan ita ce rayuwa.
Saboda haka, ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim. Me ya isa ya rudar da kai har ya mantar da kai primary task ɗinka da asalin abin da khuliqta min ajlihi, shi aka halice ka saboda shi? Menene a duniyar nan ya kai kimar kai asarar lahira saboda shi? Shekarunka, dukkanmu nan fa akwai, kowa daga cikinmu akwai shekarun da da an faɗa, tun ana faɗa kana insha Allah muna na a insha Allah, ai by then ai na yi ritaya, ai by then na aurar da 'ya'ya, by then, by then, sai ka ji network yayi kare, babu by then. Yanzu aka ce maka nan da shekara 20, a insha Allah, to 30 fa, a insha Allah kaza, no 40 fa, ai lokacin na gama kaza, to 50 fa, sai ka ji ka fara network ya fara fluctuating. 60 fa, Allah ya sa dai mu cika da imani. Kai ma ka san tafiya za ka yi. Wannan ita ce hakika. Yau da safe wani ya bar duniya, da rana wani, da daddare gobe, haka ake continuously, endlessly, har a ƙare gaba ɗaya. Saboda haka mu kyautata alaƙar mu da Allah, mu kyautata alaƙar mu da bayin Allah, mu zama masu farar zuciya wacce take cike da san Allah da san manzon tsira sallallahu da ƙoƙarin yi musu biyayya, mu siffanta da san alkhairi ga 'yan uwanmu, mu narkar da duk wata tsatsa ta cikin zuciyarmu na girman kai, hasada, ƙyashi da jin haushin wani ba gaira ba dalili. Duka wannan ka bankaɗar da su, ka ture su, ka buɗe sabon feji na rayuwa, kuma ka dankwafar da zuciyarka, ka tilasta mata sai ta bi ƙasran ragma anfiha, ma'ana kana turbuɗe hancinta a cikin ƙasa, kana ce mata ko kinki sai na yi. Wannan ita ce jarumtaka. Kuma ka lizanci ibada, ka lizanci sauke haƙƙoƙin Allah, bayan Allah, zikiri, tasbihi, ka riƙa siyan hannayen jari na tabbas wanda zaka ci karo da su a gobe kiyama in ka koma ga Allah. Wannan ita ce rayuwa mai ban sha'awa, ita ce rayuwar da ake ma'abocinta Alasan barka, ita ce rayuwar da duk wani mai hankali yake burin Allah ya azarta shi da rayuwa irin wannan rayuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka sanya duk wata daƙiƙa da sa'a da za ta ƙaru a rayuwarmu ta kasance ƙarin kusanci ne zuwa gare ka, ƙara nisantar saɓanka ne. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, da jiƙanmu, ka yalwata mana zukatanmu da hasken, ka haskaka mana zukatanmu da hasken imani, ka ɗora zukatanmu da ɗabi'unmu da ƙwaƙwalenmu da tunaninmu akan turbar da kake so ka yadda da ita. Idan ka tashi karɓar rayuwarmu, ka karɓe mu a hali mafi kyau, halin da ka fi son bayinka su koma gare shi, gare ka a kai, ya Allah.